Littafin Allah da sunnan manzo fitar na istinbadin, wato na ijtihadin su. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab al-haqq min ghayr bid'a. Mazhabin Malik ya kasance mazhabin mutanen gaskiya wanda yake babu bid'a a cikin shi. Kuma mun san Annabi alaihi salatu wasalam ya yi gargaɗi, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro da sunan addini bayan shi, sannan duka wata bid'a bata ce. Wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na salaf, magabata salihai, wanda ba bid'a, to gashi ga wannan Malikiya, Allah ya ba mu ikon riko da ita. Muna har yanzu babi da ke maganar khiyar. Ma'aurata ne, bayan kulla aure sai aka ba su zaɓi. Daga kulla auren aka ba da zaɓi, mutum na iya warware wannan aure domin wani abu, don wani dalili. Yanzu muna za mu ce wa ƙimatul walad duna malihi, amma sai mun koma baya kaɗan domin atafi ne. Ya ce wa waladul maghrur al-hurr faqat, yaron da aka haife shi da auren da shi mijin an yaudare shi cewa matan nan da zai aura ɗiya ce, bayan ya aure ta sai gane baiwa ce, kuma gashi sun haifi 'ya'ya da shi. To wannan an ce ɗan nan hur ɗa ne, ba bawa ba ne, ba zai bi uwar shi ba kamar sauran ƙa'ida cewa ɗa a wurin bauta da ‘yanci yana bin uwa. A'a, ba zai bi uwar shi ba nan. Wa alaihi alqallu min al-musamma wa sadaq al-mithli wa qimatu al-walad duna malihi. To amma ne akan shi wannan mijin wanda ya auri wannan da aka ruɗe shi, tunda dai ya sadu da ita har sun haihu, to dole sai ya biya wani abu na wannan abun da ya yi. Me zai biya? Aƙal zai biya mafi karanci na sadakin da ya ambata zai bayar, wanda ya fi karanci, ko sadakin mithil, irin wannan baiwa ya sadakinta ya kasance a wannan garin nasu a wannan lokaci, wane ne fi karanci sai ya bayar. Wa qimatul walad, sannan kuma a kan shi wannan mijin da aka haifi mai yaron nan sai ya biya kiman yaron nan duna malihi. Amma ba zai biya da dukiyar shi ba, da dukiyar sai ya biya kimar. Domin me? Atlafahu ala sayyidihi. Mutum ne sayyidi, yana da baiwa, wani daban ya je aure ta, ta haifan mishi ɗa, dukiyar shi ce. Sai gashi kuma shi wannan da aka aure mai ɗaya ya ce a an yaudare ni, ni na ɗauka ɗiya ce, kun ce kun bani baiwa. Saboda haka mutum yana da zaɓi, kuma yaron shi tun da yaudarar shi aka yi horron ko, to zaman shi ɗa sai ya kubce ma sayyidin shi dukiya. To me za a yi mai compensation? Wato a mai me za a ce da Hausa compensation? A ba shi a ai ba diya ba ce, a za a zo kan diya abun nan ne. Eh, a'a, ba fansa ba ne. Fansa ba an kama mutum ba ne, a ransom da barayi ke. Eh, a me? A rage mishi hasara. Wato ba Hausa ba mu da compensation ke. Eh, ba mu da compensation. Eh, ba mu a mun san compensation mutum, amma mutum eh to a rage mai raɗaɗi, sai a ce ka biya ƙimar wannan yaro. Shi sai a biya shi ƙimar wannan yaro duna malihi, amma banda dukiyar yaron, domin dukiya ta sayyidi ne. Yawmal hukum, yaushe ne za a yi wannan abun? Ranar da aka kai alƙali ya hukunta cewa eh, mun yadda an yaudare ka, mun yadda, saboda haka ga abin da yake a wajibi a kanka, za ka dai biya abin da fi karanci, ko sadaki almusamma ko sadaki almithil, sannan kuma za ka biya kimar yaron nan da ka kubce, kasa sayyidi ya kubce mishi, ya yi hasarar shi. Illa li ka jaddihi, wani wuri jadda, illa ka li jaddihi. Amma in ya kasance sayyidin Kakan yaron ne. Wato mutum ne yake da baiwa, mutum ne yake da baiwa, sai yaron shi ya auri wannan baiwa tsammanin ta ɗiya ce, kuma ta haihu da shi. Wannan yaron da aka haifan nan, kaga kakan shi ne sayyidin shi. To irin in kakan shi ne sayyidin shi, ba magana ya biya ƙimar yaro, domin me? Mutum bai bautar da jikan shi da ɗan shi. Ba maganan diya, ba maganan ƙimatul mujaddi. Wala wala alahu, haka nan kakan kuma bai da wala'i, bai da wala'i tsakanin shi da wannan yaro, domin ba shi ya yanta shi ba. Shari'a ne ta yanta yaron domin yaudarar da aka yi aka auren ma wancan. Wa alal gharari fi ummil waladi wal mudabbara. To akan wani taraddudi da ake yi, wannan gharar ana nufi taraddudi, in kun duba sharhi, alal gharar ay at taraddud. Akwai wani taraddudin da yaro yake yi fi ummil waladi wal mudabbara. Ummu walad ce, mutum ne yana da baiwa kuma yana takinta kuma ta haifa mishi ɗa, ita ce ummu walad. Almudabbara kuma ita ce wadda mutum ya ce baiwar shi ce, yana takinta kuma ba ta haihu ba, ya ce wannan bai wannan in ya mutu ta zama ɗiya, ta zama ɗiya. To sai aka auren ma mutum, gashi nan salihin mutum bai sani ba, aka ce mishi ‘ya'ya ne, ashe wannan ummu walad ce. Wani kuma aka auren mishi aka ce wannan mudabbara ce. To akwai taraddudi in an haifi yaro. Wannan ummu walad ce, kuma matukan sayyidinta bai mutu ba, tana nan me? Tana nan baiwa. Haka nan mudabbara, matukan bai mutu ba, yana nan baiwa. Sannan kuma ta haifan ma wannan mutumin ɗa, kuma ɗa ɗin nan ya zama ɗantaccen ɗa. Sannan kuma ba ɗan wancan ne mai umu walad ba, kuma ba ɗan mai mudabbara ba. To akwai taraddudi tsakanin yaron cewa in sayyid ya mutu ko bai mutu ba. Wannan taraddudin shi ma wato ya same ya ce wa saƙaƙa bi mautihi, in yaron nan ya mutu, wanda yake ɗan mudabbara ko ɗan ummu walad, eh? Wa saqatat bi mautihi, wannan kima da za a biya na yaron nan, in dai yaron nan ya mutu shikenan, ba wani kima za a biya, domin yaro ya mutu ba wanda zai iya neman wani abu a cikin shi. Wal aqallu min qimatihi aw diyatihi in qutil, in kuma yaron kashe shi aka yi, abin da ke kan mijin nan da aka ruɗa mafi karanci tsakanin kimar shi da zai biya masayidi da kuma diyar yaro. Mutum ne zai kashe mai yaro, ɗan shi ne, tun da ɗa ne, kun ga akwai diya, akwai diya da zai karɓa tun da an kashe mai yaro ko? Sannan kuma akwai shi kimar da zai biya sayyidin, sai ya duba wane ne mafi karanci. In diya ce tafi karanci, sai ɗauki diya ya ba sayyidin, ya ce gashi nan, daman iya ainihin shi ne aka baka. In kuma kimar shi ce tafi sauƙi, sai ɗauki kimar shi ya bayar daga cikin diyar, abin da ya rage ya zama nashi. Aw min gurratihi, koko ita wannan baiwar nan wani ya dake ta a ciki ya kashe mata ɗa, to za a ba da bawa. Wannan bawan da za a bayar, to shi ma za a ɗebi dukiya ƙiman wannan yaro a biya sayyidi, abin da ya rage ya zama na miji.
Wannan bawa da za a bayar kenan fansan cikin da aka kayar ne.
Eh, fasan ciki, eh, gurra bawa ko baiwa shine fasan kayar da ciki. Aw ma naqasaha in alqathu mayitan, ita kuma in ta haifi wannan yaro sai yaron ya zo kuma matacce, ita ma kimar ta ita baiwar yana raguwa. Ka jurhihi, kamar dai yaron ne in aka ji mishi ciwo akwai kisas, akwai abin da za a yi na jurh, ana ba da arash. Arash shine kuɗin ciwo. In kuɗin ciwon nan zai biya kimar shi, sai a ɗauki kuɗin nan a bayar. In kuma ya rage sauran na uban shi, shine mijin da aka ruɗa. Wali adamihi, to in ya kasance bai da kuɗi, bai da komai, mu'sir, ba komai a hannun shi, to khadhu min al-ibn, To akhadhu min al-ibn, sai a duba shi yaron nan da aka haifar mishi wanda aka ce ɗa ne, yana da dukiya. In yana da dukiya, daga shi ne za a ɗauka a biya ƙimar shi zuwa ga sayyidin, in shi mijin bai ya. Wala yukhadhu min waladin min al-awlad illa qistahu. To in ya zama kasance kuma yana da 'ya'ya da yawa da wannan matar da aka ruɗa aka ce mai 'ya ce, ashe baiwa ce, yana da 'ya'ya da yawa, kowane yaro aka ce sai a duba dukiyar shi, a duba kuɗin shi da ƙimar shi, kowa ya biya ma kan shi wurin sayyidi. Ba za a ce wani mai kuɗi na cikin su bai biya ma 'yan uwan shi, la, ba biya ma ikhwa, kowa bi qistihi, da rabon shi. Wa wuqifat qimatul walad al mukataba. To wannan mukataba baiwa ce, an yi mukataba da ita, ta fara biyan kuɗin cewa a yanta ta, shine mukataba. Sai aka zo aka ruɗe shi aka ce mishi diya ce, domin duk mukataba da mudabbara da ummu walad duk bayi ne. Ita kuma ba za ta zama yantatta ba sai ran da ta cika kuɗin da ta biya aka yi mukataba ta. To sai aka ɗaura ma mutum wani aure da mukataba, sai daga baya gane mukataba ce. To ƙimar wannan yaron za a tsaya da ita a gaban alƙali. Fa in addat, nan ba idda'at ne a nasi ko ku masu matani me aka rubuta, in addat ne ko in idda'at? A eh hana ma nan ma idda'at ne dukan ku haka. To ku duba sharhin, fa in addat al mukataba al mal alladhi kutibat bihi li sayyidiha, nan tashif ne. In addat, in ita mukataban nan ta isar ta bayar da kuɗinta, raja'at ila al ab, in ta bayar da kuɗin nan sai ya koma zuwa ga shi uban, uban yaro kenan. Nan kuma a nasi an ce wa ƙila ko, to ki shi ma wa qubila qawl az-zawj innahu gurra. A gaban alƙali ana yadda da maganan shi mijin nan da aka ɗaura mai aure. In mutum ya kawo ƙara alƙali ya ce wallahi sun aura mun da yarinya, na ɗauka ɗiya ce, ashe baiwa ce, magana wa za a karɓa? Maganan miji, wala bil yamin, da kuma rantsuwar shi. Innahu gurra, cewa lalle an yaudare shi. Walau tallaqaha, inda kuma ya sake ta, inda ya sake wannan matar da aka ɗaura mishi aure akan ɗiya ce, ashe baiwa ce, to tun kafin ya san cewa baiwa ce sake ta, tana da rabin me bai shafe ta ba, tana da rabin sadaki. To amma akwai wani hukunci da zai zo. Au mata, ko ya mutu ta mutu. Thumma utila ala mujibi khiyar, bayan ya sake ta sai aka gane, ah, to ai matan nan da ka sake aka bata rabin sadaki, ai daman asalan kana da haƙƙin ka ce ma ba ka yadda da auren ba, a biya ka sadakin ka, amma ya riga sake. Ko suka mutu, sai bayan sun mutu ana maganan gado, sai masu gado suka gane, ah, ai auren ma bai yi ba, tunda auren bai yi ba yana da zaɓin, yana da ‘yancin zaɓi, mu ba za mu ba ta gado ba tunda akwai khiyar. Ko ita ce aka ɗora mata da miji wanda ke bai dace ba, ya kamata ta ce taƙi, sai suka mutu su biyu, ya kamata ta gadon shi. Masu gadon shi suka ce a'a, in dai sun mutu su biyu kuma sai daga baya thumma utli'a, sai aka gane cewa ala mujibi abin da ke wajabta khiyar, fakal adam, to kaman babu khiyar, kaman babu khiyar, tunda shi ya riga ya sake, ya wuri mace yana tsammani ɗaya ce, ashe baiwa ce. Kun ga shari'a ta ce a je ka mayar a baka sadakin ka ko? To amma tun kafin ma ya bayyana cewa baiwa ce, shi da kanshi sake ta. To sake wannan da ya yi, in bai shafe ta ba, tana da rabin mai sadaki. To kuma kal'adam, ba za a dawo ce a'a tunda auren ma yana da khiyar a bashi rabin wancan, a'a, kal'adam, kaman babu khiyar ne. Walil wali katimul ama, ba an ce waliyi in ya zo ma mutum da iya mace tana da aibi guda huɗu, ko hauka, Ko kuturta, kuturta iri biyu ne. Akwai kuturta mai gutsire ajdam, yatsu, akwai kuturta ta fata, baras. Koko tana da wani cuta a farjinta wanda ke hana jima'i. Duk wanda aka ɗaura mishi aure da ɗaya daga cikin wannan uku, nan take yana da haƙƙi ya ce a mayar da ita, a bani sadaki na. Shine zaɓin da ake magana. To haka nan in mutum ya sharɗanta wani abu a wurin aure, ya sharɗanta ta, waliyi ka samo mun, ina son waliyarka ta zama kaza da kaza da kaza, sharɗanta, sai ya zo mishi da akasin sharaɗin shi, kana da khiyar: a'a, ba haka muka yi da kai ba, a bani sadaki na. Amma in bai sharɗanta ba, a abu ne da al'ada ta gudana kawai ana rubutawa, to babu zaɓi, ko da ya same ta daban. To abin da yake ba dole ba ne wali ya bayyana shine in makauniya ce. Ka ce waliyinka ya aure maka da waliyar shi, sai bayan an ɗaura aure an zo sai ka gane cewa ashe ma makauniya ce, to baka da zaɓi. Kuma waliyin yana da haƙƙi ya ƙi gaya maka cewa makauniya ce.
Makanta ba matsala ba ne.
Wa nahwihi, da kuma makamancin shi.
Makanta ba matsala ba ne.
Ba matsala da ke hana aure ba ce.
Ana aure a kuɗi.
Eh?
Amma shi yana zaton zai kawo mai.
Yana zato, ya ta zato, ya ta zato, ya ta zato, ya ta yi.
Kawai.
A to ya sake kuma rabin sadaki ya tafi.
Akar makara, medical report da ake yanzu sharaɗi ne a masallaci, amma ba sharaɗi ba ne a wajen ma'aurata.
Eh.
Shi ya yake? Yanzu kamar Sultan Bello ba za su ɗaura aure ba sai an kawo musu wannan medical report cewa wannan lafiya lau.
Report.
To amma sharaɗin Sultan Bello ne, ba sharaɗin su ma'auratan ba.
Eh, kamar yanzu in mutum ya je suka je suka yi forgery, suka kawo na ƙarya fa, shine mijin na da wannan, ba sharaɗi ba ne kenan namiji.
Masa aure.
Al'ada ce kawai ke gudana.
Ta masallaci.
Al'ada ce.
Ta masallaci.
To bai da iko kenan tunda al'ada ce. Amma inda zai zo ya ce ni kakku auren mun sai wance da wance da wance iri kaza, na gaya muku wadda nake so, to aka auren mai da aka sinta, to yana da zafi.
Akar makalla.
Eh.
Wannan sharaɗin na lafiya ɗin gaskiya akwai gurin da muka yi ɓangaren mutum dole ne gaskiya sai wannan takarda an tabbatar mutum lafiya ne gaskiya ɓangaren Kano gaskiya haka muke.
Wani ɓangare?
Eh?
Kanan da Kano.
Ɓangaren Kano akwai aure da muka je ma kwanaki a ƙauye ne ma dole sai da aka samu lafiya.
Sai da aka hadde ciwon AIDS ma ciwon sida.
Eh?
Har suke
AIDS da sickle cell ma ya kamata a yi don ka a haɗa wanda bai kamata a haɗa su ba.
Idan Allah shiga ta malam, waɗannan abubuwa ana iya barin su a al'ada, kar a sa su a sharaɗi, ko da namu na Sultan Bello. A sa shi kawai akan matsayin al'ada, kar a sa shi akan sharaɗi ko?
A in na sharaɗi ne, shi mijin zai zo muna ya ce muna kun ga zan auri wannan, amma ana maganan al'umma da ke da tsafta, mu ba mu da tsafta, ku yi hankuri,
Allah shiga ta malam.
ba mu da tsafta. Namiji ma kafin su zo aure sun riga sun gama duk wani abu da kuka sani na alfasha da munkar,
Da yawa. Allah ya tsare.
sun san kansu ko?
Da yawa.
Assalamu alaikum.
Wannan wayan yanke mata.
Kamar wannan bayanin da aka yi cewa wal waliyyu katamul ama wa nahwihi, kamar wata magana ce wadda yake kamar tana da siga ta yaudara.
Eh. A'a, ba yaudara. Kawai sai ya zo ya dinga bayyana ya ce ma wannan fa mata makauniya ce, wannan kaza, babu. Shi dai ba yana so ba. Misali ne, mutum ne ya ce min da Allah samu mai yar gidan wane, ba yar gidan wane kake so ba, to sai je samu maka wata makauniya a cikin su, shikenan, ba sai ya ce maka makauniya ba ce, yar gidan wane kake so, yar gidan hakimi, yar gidan sarki.
Aka kalla menene akiba?
Ba wani aiki ba,
In na ce ba na so misali.
sai rabin sadaki ya koma gare ta, rabin sadaki. Wa nahwihi ko wa alaihi katmul khana. To ba ma wai ama ba, khana shine alfasha da munkar. Tana zina Tana almubanza, tana abubuwa ne khana, sun tana abubuwa ne alfasha, alfuhush, tana zina, tana sata, tana wani abubuwa. Ba dole ne waliyi sai ya zo ya tona asirinta ba, ya ce wannan yarinya fa. Sai dai me suka ce? Ku duba sharhi. Yani an makhtubatihi, ba sai ya duna ba, aw amman khatabat minhu, ay yaktumul fuhush, wato ba lalle ne sai ya tona asirinta na alfasha fiha cikinta, min zinan wa sariqa, cewa tana zina ne ko tana sariqa, wa nahwihi ma, da abin da ya kama da sunan shi. Wa fil bayan yajibu satr al fawahish, saboda haka yana cikin bayan littafi yana wajaba mutum satr al fawahish ala nafsihi, mutum ya suturta fahisha akan kan shi, wa ala ghairihi, akan wani shi. Li khabar, domin ku hadisi ya zo, man asaba min hadhihi al-qadura, duk wanda wayan abubuwan kazanta suka shafe shi, wannan zunubai qazurat ne, kazanta ne, sata kazanta, zina, alfasha da sauransu, duk wanda abu ya same shi cikin su shay'an, wani abu, falyastatir bi sitrillah, to yayi sutura da sutura Allah. In Allah bai bayyana ba kayi alfasha, to kai kar ka bayyana. In wani ne kuma yayi, kada ka bayyaka shi, ka tona asirin shi. Shi ma ya wajaba in ka ga mutum ya alfasha ya yi munkar, kakka tona asirin shi, kakka tona asirin kanka. Al'umma ce mu, likulli ummatin khuluq, wa khuluqul islam alhaya. Kowace al'umma tana da halaye. Kun ga nasara, Allah ya ba su tausayi, waje alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'fatan. Nasara suna, Allah ya sa su da tausayi, shi yasa suka yi asibiti, shi yasa suke taimako. Taimako. Yanzu na ji yan Bill Gates ma sun ba da biliyoyin dola ko a Maiduguri. Tausayi gare su, suna da wannan halaye. To mu me namu halayen al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine alhaya, kunya. To tunda kuka ga yanzu yan TikTok, yan wayan nan, mutane sun batse, ba su da haya, to ba imani. Alhaya min al-iman. Wani ne yake wucewa, annabi ke wucewa, sai ga wani yana wa ɗan uwan shi wa'azi, ka yinka jin kunya. Sai annabi ce da'ahu, innal haya min al-iman. Ba sai ka mai wa'azi ba, domin daga imani take. Duk mai imani zaka ga yana da me kunya. Saboda haka abubuwan nan da kuke gani, matan TikTok ne da mazan TikTok ne, masu ba imani gare su ba. Shi yasa idza menene if'al ma idza lam tastahi fasna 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 ma shi.
Mashi. Mashi.
Inda akwai kunya. Saboda haka in kaga alfasha, kakka yaɗa ta, kakka yaɗa ta, ka suturta, tana da cikin imani. Ba son ta zama. Kun ga wani abu ko in mun ci gaba muna yadda ana yaɗa ta, ana yaɗa ta, kun ga wannan abun ana ganin shi wai munkar, a wacce ta yi kaza, wani ya yi kaza, ana yaɗa shi ko, to zai zo nan gaba ma ba a jin kunya haka. Wani ma na can zai ci, a tunda wance ta yi, kowa ne ya ni ma zan yi, shikenan sai mu wayi gari ma alfasha da munkar ya zama ruwan dare, ba ma mai jin kunyan shi. A ji kunyan shi ma wani ni'ima ne, wani ni'ima ne, daraja ta imani. Saboda haka ya da alfasha. Saboda haka in an zo aure, abinda kawai zaka ce, me yake cewa? Falaysa fa innahu man yubdilana safhatahu nuqim alaihi hadd. Don wanda nuna ya fitar da aibin shi, to za mu mishi haddi. Wa zahiruhu walau ishtarata zawj as-salama. Zahirin wannan hukuncin, ko da miji ya ce ni na sharɗanta cewa salama, yarinyar nan fa ta zama ba mazinaciya ba, yarinyar nan fa ta zama ba kaza ba, ko da ya haka, wallazi yanbaghi hina idhin katmuhu lis-satr wa man'a al-khatib min tazwijiha. In ana so to a hana shi aure ta, sai a ce mishi, yuqal lahu hiya la tasluh laka li'anna ad-din nasiha. Mutum ne ya zo ya ce yana son yarinya, sai aka santa da zina ko da sata ko da yaudara da wannan abubuwa. Ba za ka ce yarinyar nan fa mazinaciya ce ba, ba za ka ce yarinyar nan fa kaza, sai ka ce a'a, la tasluh laka, yarinyar nan bata dace da kai ba.
Kuma inna dina nasiha, kuma addini nasiha ne.
Daga nan magana ta ƙare.
Shikenan, kaga baka buɗe fefen ba.
Shikenan.
Amma zuwa ce yanda yarinya gashi nan maza ke zuwa suna ɗaukan ta, tana kaza tana kaza, ko shi ma namiji a dinga wannan duk hanyar jahiliya ne. Domin rayuwar kunya ce. Kuma mun ga ƙoƙarin koyar da wato mun ga ƙoƙarin ƙara mutane imani don sun yin kunya. Duk wani abun kunya mu abun nan
A rufe asiri.
da rufe asiri shi ya kamata mu yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Idan malam, yanzu abin da ake cewa, idan an zo an tambayi mutum halayyar mutum ya zo yana neman aure, ko misali mace ce aka zo neman aurenta, mutum kuma ya san wannan mata ko wannan namijin yana da aibi. Kenan a shari'a ba a son a faɗa aibi.
Wani irin aibi? Aibin ciwo ko aibin wani abu
Aibi irin waɗannan misali kamar namiji, misali kamar namiji an san shi duka yake, yana da yawan sake mata.
na qazurat? Amma duka da suke ai ba qazurat ba ne.
Wanda aka yi mai
Alfasha da munkar, abubuwan da ba a so a bayyana.
Yarinya, na'am, kamar yanzu yarinya tana biye biye da sauransu, za a iya zuwa a tambayi mutum ya yake ganin wannan?
Sai ka ce latas, sai ka ce a bata dace da kai ba.
da kai ba.
To ai zai iya cewa me
A'a, kai dai kawai an nasiha, addinin nasiha.
Suna Allah saka da suna ta
Eh, a'a, kakka ɓata yarinyar nan, shi ma zai je faɗa tana kaza. Sannan kuma ku sani mai kulli saqitatin laqit. Ita kuma yanda take nan wani yana nan yana so.
Ƙwarai.
Ba ku gani an kama a karuwai za a yi musu a aure, mutane ba ribibi suke yi ba. Wani ba ruwan shi. Eh to, ba ta da tarbiyya ya bayyana alfasha? To shi kenan. Duk lafazin.
Ai ya bayyana
Ya bayyana malam.
A'a, a'a, ba ta jin magana.
komi, ai ya gama komi. Yau wata wannan daban.
A'a malam.
Eh?
Wannan kalmar shi umuman ce malam.
Amma ya ce ba da tarbiyya, ai ya bayyana komi.
Ba ta da tarbiyya.
Ma'anar shi tana zina?
Umuman.
A'a, ma'anar shi tana zina?
Tana yi. Tana yi malam.
A'a.
Ai duk mafi yawanci wannan
Ai ya gama halaka ta.
Eh?
umuman ne gaba ɗaya.
Ya ɓata su gaba ɗaya.
To duk abin da zai nuna alfasha ba so. Ana son suturtawa maza da mata.
Ba ta dace da mutum ba shi.
Haka al'umma in muna suturta kanmu sai zama al'umma ga ta nan masha Allahu. Duk wani abin kunya ana gujin shi. Ba wai ya zama abu wanda ake ƙoƙarin yaɗawa ba. Masu yaran da ba san addini ba, ba kuma bai dame su ba, su ke wannan aiki, su ma mu lura da su.
Kamar yanzu gidajen rediyo wanda ake da su na ainihin zamani ɗin nan. Kowace tasha akwai wani fili da suke buɗewa wanda yake aikin shi ba da labarin abin da ya faru na asha. Kowace tasha suna da wani fili wanda da lokacin da suke ba da labarin abin da ya faru na ban mamaki a cikin ƙasa. To irin wannan
Eh, a'a, in sun ce a wannan gari an samu wani tsohon mutum ya yi fyaɗe, ai kaga ba su ce wane wane ba. To wannan kuma dan a tsoratar da mutane kuma a sa mutane su kiyaye su riƙe 'ya'yansu. Sannan kuma wannan ma fyaɗe ai jarima ce, ba fuhashi ba ne, wannan jarima ce. Amma dai mutum da ya ce mazinaci ne ko mutum mashayin giya ne ko wani abu a zuwa dinga yaɗa shi cikin jama'a, kun ga wannan bai dace ba.
To ya kashe wani.
A kisa jarima ce, wanda ya kisa wannan jarima ce, ba qazurat ɗin ba ne.
Allah gafarta malam, kamar wanda nake da iko da shi sai ya ɗauko irin wannan yarinya zai aura.
Eh,
Yana neman ta sai labari ya zo mana, wanda nake iko da shi zan iya ce mashi ba tare da na gaya mai komai, zan iya ce mashi na hana kawai ta hannu.
waye kake da iko ka hana aure? Waye?
Wai ɗan ne.
A'a, kaga mutane na kuskure. Competition shine sakayya ko compensation sakayya, eh, sakamakon. Wai uba na iya hana ɗa? A'a, ba ka ya sai dai ɗiya.
Ba zan iya hana shi ba. Iyakan zan iya hana.
Ɗiya za ka iya, ba kai ne waliyinta ba?
Eh.
Za ka iya hana ta aure kuma za ka iya ɗaurar da ita matuƙan ba ta girma ta waye ba. Ita ma in tana jariya, tana yarinyanta, ya shekara 15, 16, 17. Amma mun yanzu mun karanta wadda ta waye, ta san hankalin kanta, ta mallaki kanta, ana har kai kanka ma za ka ba ta kuɗinta.
Haka ne malam.
Kamar go kuɗin makaranta je boarding ko wani, ai kaga ta waye, to ko ita ba za ka tilasta ta ba.
A ɗaya masu kan zai
Amma da wasu waye suna kuskure, Yaro na son ɗa, sai ka mai nasiha, wannan bata dace da kai ba. In ya ce Ya ji ya gani, sai ka ce ga fili ga mai doki.
Ya ji ya gani. Shi kenan.
Eh?
In ya je zai auri, kamar bayani ya zo man cewa ya shi'a ce ko ya abin nan ce, ba zan iya hana shi ba. Ya shi'a ce.
A'a.
Aƙida ne.
A'a, in dai ba auren mut'a zai yi da ita ba, zai yi ma ya ceto ta daga wannan, ko ba zai ceto ta ba?
Ba za ta ceto.
A'a, ka
Allahu a'lam.
Manyan malaman su ma yanzu suna inkarin shi'ancin. Sun gane, suna ganewa. Da yawa suna fita su ce wannan zagin da kuke bai kai mu ko ina, wannan kaza bai kaza, suna ganewa su ma manyan. Sannan kuma kalli wani abu, wallahi duk yadda kuka ga mutum waliyi, littafi na iya rinjayen shi ya koma yanƙalib. Duk yadda kuka ga mutum fanɗararre, iyakan fanɗara, kuma littafi na iya canjawa ya koma nagari. Shi yasa kuma ba mutane misalai da wayansu abubuwa. In ba haka ba, yau da za ka tada Sheikh bin Baz da Sheikh Uthaymin, ka tada su a mamlakatul arabiyya, bugun zuciyar da za ta yi musu, za su koma kabarin,
Za su ƙara mutuwa.
za su sake mutuwa. In dai za su iya juyawa haka baina ashish wa duhaha wal ashish ashiya, in za su iya juyawa haka, to ba wanda ke da aminci ba zai juya ba.
Wadda
Saboda haka mu yi tawadu'i da Allah.
Mun yadda malam. Mun yadda malam.
Wa khulquhu. An maza da mata, fadhar bi thadatin, in mace ce ka ɗauki mai addini. Eh?
Neman ɗan shi'a zai zo neman ƴata kuma bai yarda da addini.
A'a, ya za yi ka ba ɗan shi a aure? Ba za ka ba shi ba. Dan dalili da yawa. Na ɗaya, shi yana mut'a. Zai yi aure ɗiyarka, yana maka a baki cewa zai aure ta, zai kaza, ƙarya yake, yana niyan in yayi wata 2 wata 3 zai sake ta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar yadda aka hana musulma ta aure nasara, domin me? Cikin dalilin da malamai suka bayar, alhikima hiya, mu mun yadda da Isa annabin Allah ne, muna girmama shi, muna mai addu'a. Su ba su yadda da annabi ba, ba ma ba su yadda da annabi ba, kuma suna wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Za su zage shi. Ya zaka ba iyakka ga mai zagin manzon Allah?
Bai yiwa.
To dan Shi'a suna zagin sahabban manzon Allah, suna kafirta sahabban manzon Allah akan daraja daraja. Akwai Zaidiyya, Zaidiyya ba sa yin wayannan mutanen yan Shi'an Yemen. Su sun ce Ali bin Abi Talib ya fi falala akan Abubakar da Umar, amma ya juz imaratul mafdul, wanda aka fi shi falala zai iya zama, ba dole ba ne sai Ali, tunda sun yarda da Abubakar da su ne khalifa, amma wanda ya fi dacewa Ali bin Abi Talib. Su ne Zaidiyya ta Yaman. Shi yasa ahli sunna suna sassafta musu don suna da shubha. Amma sauran da suke kafurta sahabbai, suke la'anar sahabbai, suke wayannan, ya za ka ba yakka ita kuma? Mu babu a azzun nas bayan manzon Allah, bayan shi sai Abubakar, sai Usman, an Umar, Usman, Ali da kuma matan shi ummahatul mu'minin, duka uwayenmu ne fa. Ka ji mutum na zagin uwarka. Saboda haka ba su diya.
Karamakallah. Fiqhun da muke fahimta wanda ke ciki.
Eh.
Ka auren ma ɗan shi'a yarka ba zai yiwu ba.
Eh.
Kana iya aure ɗan shi'a don yiwuwar.
Ka kwaso ka kwaso su, ka koya musu son sahabbai, ka gyara su.
Allah ba mu sa'a.
Eh.
Akar makalla.
Eh.
Shi mai neman bayani idan aka ce mai wannan yarinya ba ta dace da shi ba, to shi kuma kada ya nemi bayani.
Eh. Haba, mutum waliyin yarinya da ka zo neman aure ya ce bata dace da kai ba, kuma sai ka ce kai lalle sai shi.
A akar makalla, ba fa waliyin yarinyar ba.
A waliyi yake magana nan, amma in ka ji labarin wurin wani, wannan daban. Amma shi waliyi ka san ba haƙƙin shi ba ne ya ce yarinyar nan fa ta yi zina ko tana zina, ba haƙƙin shi ba ne. Balle daga baya ka zo ka ce Kai ka aure min da yarinya kuma an ce mun tana zina, ce a'a, ba haƙƙi na ba ne in baya gaya maka tana zina, ba haƙƙin shi ba ne. To ya ce wal asahhu man'ul ajzami min wat'i ima'ihi. Al ajzam mutum ne yana da kuturta, kuturtan da ke yanke gaɓoɓi. Abin da fi inganta a cikin maganar malamai cewa in mutum na da kuturta, kuturtan da ke datse mai gaɓoɓi, ko da yana da kuyangi, yana da bayi, a hana shi jima'i da su. Domin me? Kasu ɗauka, don ba za a ce bawa ce ba, wai dukiyarka ce kuma. A'a, ai akwai insaniya, akwai insaniya, ka a hana shi. Shine wallahu asah. Walil arabiyyati wa radd al maula al muntasib lil arabi ila al qurashiyya. To kuma walil arabiyya radd al maula al muntasib. Kun san Larabawa in suna da bawa sai suka yanta shi, sai ya zama maulansu, sai an ka haɗa shi cikin ƙabilansu, a ce al-qurashi, al-maula, menene, al-ataibi, al-kaza kaza. Amma maula bawansu ne suka yanta. Sun yanta bawa, sai bawa kuma ya zama yana ɗaukan ƙabilan, nasaban ƙabilansu. Mutum da yake so ya je ya auri balarabiya min bani ko zahraniya ko utaibiyya ko kaza, bani wakili ko kaza, balarabiya yake so. Da aka auro mishi, sai aka auro mishi min mawalihim, daga bayinsu da suke nasaba da su. To wannan kana da yau ka ce a'a, a mayar, a bani kuɗi na, tunda akwai bambanci wurin ƙima ijtima'iyya tsakanin balarabiya da mawali. Lal arabi. Amma da mutum ya ce yana son misali utaibiyya, bani kaza, sai aka je aka ɗauko mishi zahraniya, ba dai balarabiya wace, to bai da iko, tunda ajin su me ɗaya. Eh, ban ji ba. Eh, ban ji ba sam.
Wai mata bakwai yake aure.
Duka biyun ake magana. Mace ce ta ce a samo mata miji balarabe, sai aka ja ka hamci min mawalin Larabawa, za ce a'a, ban yadda ba, balarabe na ce. Amma an kawo mata daga wata kabila, daga wata kabila Larabawan, to wannan ba ta da ikon raddi, domin su sawasiya ne aka ce. Illa al-quraishiyya tatazawwajuhu ala annahu qurashi. Yarinya ce quraishiyya, ta ce a kawo mata miji ƙurashi, sai aka je aka kawo mata arabi ba ƙurashi ba. Tana da iko ita ƙurashiyyar nan ta ce a'a, ban yadda ba, domin me? Larabawa su kuma a hali istima'iyya suna ƙasa da Ƙuraish. Wani abu nan za ku gane me bambancin Ƙuraish da Balarabe. Li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf. Quraish su ne zurriya ta Annabi Isma'il. Quraish, in ka jance Quraish, silsila silsila, zurriya ta Annabi Isma'il. A cikin su Bani Hashim suka fito, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fito daga Bani Hashim. Akwai sauransu, Bani Adi, Bani Tamim, bani duka Quraish gaba ɗaya ‘'ya'yan Annabi Ismail. Annabi Ismail shi kuma Ismail, ja'a Ismailu, ra'aitu Ismaila, marartu bi Ismaila, la yansarif lil ujma wal alamiyya. Babu larabe ba ne, a nan ya koyi larabci, amma wanda ya aura balarabiya. Saboda haka tsatson manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nisban su suna ke kira al-arabul musta'riba.
Mutane ne da suka garwaye suka koma Larabawa. To a cikin Larabawan Quraysh su ba zuriya Annabi Ismail ne. Sauran Larabawan fa Alqahtaniyu mutanen Yaman ne, mutanen Kan'an, wayannan ba su da wannan jinin Annabi Ismail, jinin Annabi Ibrahim. Kun gane bambancin? Wayannan Larabawan su ummiyun, Allah bai taɓa aika musu annabi ba. Saboda haka Allah bai taɓa aika musu rasul manzo ba. Saboda haka su in sun mutu kafin bi'tha, kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ahlul fatra. Amma Quraysh su ainihin tsatson Annabi Ibrahim ne, zuriya, duk wanda ya kafirta a cikin su ya bauta wani Allah kafiri ne. In ka so shi, wallahi ranar tashin kiyama za a haɗa ka da kafirai cikin wutar jahannama. Abin ba wasa ba ne, abin ba wasa ba ne. Saboda haka duk wanda ya bayyana kafiri ne, baka ba mai addu'a, baka ba son shi, domin ka so mushriki, mushrikin da Allah ya barra'a da su. Sai suka kawo ta'wilat. Wa iz qala Ibrahim li abihi Azar, wasu ce ba abihi ba, yani ammihi. To me bambancin ab da ab? Me bambancin am da ab? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib, Abul Muttalib, duk ya tabbata mushrikai ne. Game da uwar shi ya zo nassi an hana shi, Qur'ani ya sauko nassi an hana shi mata addu'a. Kuma bai da baka da hali inda kana son manzon Allah, kuma kana son kafin shi kana son Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Inda kana son Allah ba za ka mata addu'a ba, kuma in kai mata addu'a wallahi za ka kare wutar jahannama. Mutane su dinga atifa, addinin nan ba maganan atifa, ba maganan wai abin da kake so, ba ma abin da kake so, ma ta sha'una illa abin da Allah ke so. Kuma ka yarda da kaddara Allah yanda Allah ke so ya tana nan ta zauna. Kuma tsaya ka ji wani abu, kamar yadda Hausa suke ce akan tauna me dan me, akan tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Eh? Ana tauna tsakuwa don aya ta ji me? In yau irin Annabi Ibrahim Khalilullah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nassi ya zo a Qur'ani yutla a ce maka uwayensu ba sa kan manhaj, ba su kan tauhidi, kuma ga Allah yanda ya yi da su. Misali Abu Lahab. Abu Lahab menene shi? Kun san me ammi? Kanin uba, tsatso ɗaya. Duk cikin Kur'ani ba wanda aka yanke mai wutar jahannama tabbace da Abi Lahabin wata to kaman shi, ammin shi. Allah na nuna mana wannan al'amarin ba maganan ni dan wane wane ba ne, a'a maganan aiki ne. Kuma hadisai ga sunan manzo yana ce musu ku yi aiki, ku yi aiki, kawai wani ya zo mun da nasab. Fatima da ta yi sata zan yanke hannunta. Shari'a tana kansu. Kuma annabi inni akhafu in asaitu rabbi azabun azim, azabu yawmin azim. Ko annabi yana tsoron Allah, inni la akhshakum lillah. Manzo Allah bawan Allah ne, kuma yana tsoron hukumar Allah. In har shi yana haka, wai kai yau kai kana da wani aminci? Kana da aminci wai ka samu sukuni? A'a, ai mu kaza, mu kaza, mu dangin wane ne. Ina ne dangin wane zai amfane ka in ka yi imani kai aiki? To ana iya ɗauka ka a haɗa ka da wanda kake so in aikin ka bai kai ba, amma imani sharaf. Sannan kuma duk wanda ya shirki da Allah dole ka barranta daga gare shi gaba ɗaya kakaf. Allah shirar da mu.
Allah ya saka mana da alkhairi. Karan kalla wannan take tambaya, ta ce malam mijina ne ya sake ni saki ɗaya, bayan na yi wata 2 da sakin da ya yi man sai ce ya dawo da ni.
Kafin ta ƙara idda kenan.
Kafin ta ƙara idda. Bayan ya dawo da ita, ta ce bai yi kwanciyar aure da ita ba, suka yi kwana 5.
Sai ya koma mata saki na biyu. Ta ce shi malam, idda da zan yi zan ɗora a kan wancan wata biyu ne ko sabuwa zan yi?
A'a, sabuwa ce. Tasta'anif. Sabuwa za ta yi.
To amsa ta ya zo. Wannan ta ce, malam, ni mutumiyar Kano mace. Ta ce ta yi aure ta zo garin Kaduna, to kuma ta ɗau lokaci mai tsawo ba ta sadu da mahaifanta ba. Ta ce in ta ce za ta tafi ta ziyarci iyayenta, shi mijin nata sai ya hana ta. Ta ce diya da ta yi na ta fahimtar da shi, saboda shi ba mutum ba ne mai son zumunci. Ta ce shi malam, in na samu na tafi na yi laifi ko koya zan yi? Allah ya kara ma da lafiya. Wassalamu alaikum.
To, a nasihar da zan bata nasiha ce, sai ta duba aurenta da ziyarar mahaifa wane fi mata mahimmanci a rayuwarta da 'ya'yanta. A zamanin nan da yanda yake Allah ya sauƙaƙe, za ka iya ganin mahaifi ko mahaifiya ku yi magana kaman kana ganinta, kai ma kana ganinta ko? To kuma hanya ba kyau, ɓarayi, ga dukiya za a kashe, wai su mata wai sai sun je ɗin nan an yi ido da ido. To ga ido da ido bature ya kawo shi kusa. Ta riƙe mijinta da aurenta ba ya fi mata ba? Amma in haɗin mutuwa ne, to wannan don wasa samun kwanciyar hankali, mutum yana ya wajaba miji ya bar matar shi ta je jana'iza da ta je abun nan ta'aziyyan mahaifanta, wannan ba zai hana su ba.
Akwai sadakai Shehu Tamburawa, Malam Shehu Tamburawa, Allah ya mata rasuwa, a sa ta addu'a, Allah kai mata rahama.
To Allah ya gafarta mata dukkan wanda suka riga musu. Ai ga wasu masu tambaya.
Nasaba ta Qurayshawa har zuwa yanzu suna nan kuma ana iya saduwa da su?
A sosai sosai, har yanzu akwai ƙurashi. Ko Najeriya na akwai wasu mutane wanda suna nasaba har zuwa ƙurashi. Ai sosai, ai sun watsu na duniya, zuriya Nabi Ibrahim. Ai yanzu zaka samu wani zai ce nasabin mu ƙurashi ƙurashi.
Su ne ake cewa sharifai?
Eh, suna ake cewa sharifai. Eh, ba za ka iya kari ba in mutum annas a'lamu bi ansabihim. Amma akwai masu adiya, masu cewa su sharifai ne na ƙarya. Kusan komai akwai na gaske, akwai na me?
Na ƙarya.
Akwai masu na ƙarya. Yadda za ka gane na ƙarya ne, in ya fara nuna yana girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Quraysh suna da tawadu'i, ba girman kai. In ka ga ya fara girman kai, in ka ga ya fara al'aqlu bid-din, ku zo ku zo in shafa ku wani albarka, ba wata albarka da wai wani mutum zai shafa maka. Da akwai wata albarka da wani zai shafa maka, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aula biha. Tabarakallazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kana neman albarkan abu, ka neme shi wurin wa? Wurin wanda a hannun shi ne albarka take. Albarka shine tawfir. Allah in kamar mutum na da ya aka ci Allah maka albarka, ‘ya'yanka su fito da yawa kuma su fito da aiki gona, Allah fitan maka albarka. Albarka na hannun Allah.
Farare ne ko wa'ina na yanzu babbaku ne?
A asalin Quraysh jinsi daban, launi daban. Ai jinsi daban, launi daban.
Mana a nan ma muna da Hausa bakwai. Muna da banza bakwai.
Eh, akwai Hausa bakwai da banza bakwai.
Kuma ko zai gani zai gane gidan.
Ba kuma baya ji da ba ana cewa balarabe ba ne?
Eh?
Eh?
Bare Abdulhamid, akwai hadari.
Ta.
Ga Abdulhamid.
Eh? Eh?
Da aka yi magana na mai ciwon kuturta wajen saduwa da baiwa, hukuma ne za ta hana kenan?
Eh, hukuma. Daman da an
Tana da miji yana da irin wannan cuta.
Ya same ta ne bayan aure? Bayan aure ya same ta.
Yana da cutar.
Eh, to tana iya neman fasakh. Tana iya neman a raba don cuta.
Zakariya.
Amma yanzu fa ku sani akwai maganin shi. Eh, Dapson, mutum ya warke kakaf kamar bai yi shi ba.
Eh.
Wacce idan ta haifi yaro, wadda za ta haifi yaro in ta haife shi ba rai, za ta ba sayyadin shi fansa. Idan ita ce ta wautar da yaron ya mutu ko yaya ne inda yaron ya ba rai, sai an ba sayyadin shi fansa.
A in yaro ya mutu ai sayyidi bai da fansa. Amma in an dake ta ne ba za a bata bawa ba? To kaga ta samu kuɗi kenan, shi uban daga kuɗin tunda yaron shi aka kashe, diya yaron wurin wa za ta koma? Eh?
Wurin sayyidi.
A'a.
Wurin uba za ta koma sayyidi ya sayyidi da wanka.
Uba za ta koma dan shi ne aka kashe mishi mai ɗan shi. To amma kuma an ba shi ɗan shi, wannan ɗan nashi kuma ya sa sai ya ma sayyidi sakayyan cewa ya hana shi samun bawa. Sai a duba a gani mafi karanci ya bayar. Eh, Zakariya.
Abin da mutane suna rubutu ko wani ya rubutu akan Facebook cewa ka ce babu wani murna sama da murnar samuwar Annabi.
Kamar me?
Wai ka ce babu wata murna, wato babu wani murna sama da samuwar murnar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu masu rubutu sun rubutawa kamar kana nuna cewa yin maulidi murna.
A'a, in an ce samuwar manzo Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Babu kamar shi.
Kuma duk wannan abubuwan da kake gani, lantarkin nan da wannan, musulunci ne ya kawo wannan abu. Hatu burhanakum in kuntum me? Ba maganan ka gaya mu magana ɗauka sai na ce kawo me? Shine science ai. Shine science. Tunda musulunci ya zo fa shikenan sai dan adam haka jirgin sama yana yi, domin kullum sai an ga dalili. Amma da kawai a'a Papa Roma ya ce shikenan ai ta yi. Ka gane bambancin? To ranar da aka haife shi da ranar da zai rasu
Duk ɗaya.
duka ranaku ne da yau ɗin nan nake magana. Yau ɗin nan Ubangiji yana neman duk bayin shi su mishi sallah biyar kuma su mai tasbihi su mai kamar ran da aka haife shi da ran da kuma mai ya rasu. In ka yi aiki lokacin ranar da wannan yau ɗin nan babu bambanci. To yaushe za ku ce ran da aka haife shi da ranar da ba a sani ba, ba wanda ya santa. Kuma inda za ka gane duk wanda ke maka musun maulidi ka ce ɗauki Kur'ani, rantsuwa ɗaya nake so ka yi, ka rantse da Allah in ba 12 ga watan Rabiul Awwal ba ne aka haife shi, ya Allah ka sa ni aljanna. Eh? To ka bar shi yayi, ka bar shi yayi. Ba ranar bace, zato ne. Ran da aka amul fil da aka haife shi ma ba a sani ba, shin shekara 2 ne kafin bi'tha ko yaushe, ba sani ba. Nahnu qaumun ummiyuna la naktubu wa la nahsib ash-shahru indana hakaza hakaza hakaza. Ba sa karanta shi, ba taɓa yin tarikh islami ba da muke faɗa yau sai da lokacin Umar bin Khattab. A ce shekara bayan hijira, kuma sahabbai ne suka taru suka yi shawara yaushe za mu saka ranar da za mu yinka tarih. Umar bin suka ittifaki akan al-furqan ko al-fariq bain al-haqq wal batil, shine hijirar da suka yi daga Makka zuwa Madina, shine ranar da ya kamata a fara tarihin musulunci. Suka sa tarihin hijiri, ba tarihin lokacin da aka haife shi ba, ba kuma ranar da ya mutu ba.
Sallu ala nabi.
Saboda haka su bar raba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan abin da addinin musulunci bai zo da shi ba. To shikenan suka.
Yancin ƙasa, yancin ƙasa kaka manta.
اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تجاوز عن سيئاتنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا ولا تأخذنا بما فعلنا.
اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا يا رب العالمين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.